Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu raro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka. A cikin shirinmu na ƙarfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa sojojin Isra'ila sun sake kashe Falisɗinawa da dama waɗanda ke neman abinci a zirin Gaza. Shugaba Trump na Amurka ya ce abin da zai kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila da Iran shine yake so, ba yarjejeniyar tsagaita wuta ba. A Najeriya, bayanai daga ƙaramar hukumar Malumfashi da ke jihar Katsina sun ce 'yan bindiga sun kashe 'yan sa kai huɗu da manoma da dama.
Suka zo suka tare, suka kashe mutum 15, suka kwashi wasu suka tafi da su. Sun hana noma, sun ce ba za a yi noma ba, suka kashe 'yan sa kai da manoma. Ko a ƙasa kake tahiya daga nan gun, daga Kankara, ma Kankara zuwa Sabon Layi inda na gaya maka, tashin hankali ne gare ka.
A jamhuriyar Nijar, matsalar ɗaukewar wutar lantarki a birnin Yamai da jihohin da ke yammacin ƙasar ta ƙara ƙamari, yayin da ta sa mazauna waɗannan wurare asarar kayayyaki.
Mutane na wahala, rashin wutan ga ya kawo abubuwa da dama. Cikin journée ana kai awa 3 hakan ga a samu wutar kirki ba. Akwai abubuwan da kuma da sun yi minti 30 ma ba su samu wannan sanyin ba, suna lalacewa.
To za mu kuma je Kamaru, inda wata baraka ta kunno kai a ƙawancen da ke mara wa gwamnatin ƙasar baya, amma yanzu ga Umaima Sani Abdulmumin da labaran duniya.
An kashe gwamman Falasɗinawa a hare-haren da Isra'ila ta kai a Gaza wajen karɓar kayan tallafi. Shaidu da masu aikin ceto sun ce sojojin Isra'ila sun kashe sama da mutane 50 da jikata 200 yayin da suke jiran a ba su garin fulawa a kusa da inda sansanin raba kayan tallafi na Majalisar Ɗinkin Duniya yake a Khan Yunis. Shaidu sun faɗa BBC cewa an rasa rayukan ne a hare-hare da jirage marasa matuƙa da tankokin yaƙi.
This is the deadliest incident so far in the almost daily shootings near aid distribution sites in Gaza.
Wakilin BBC ya ce wannan shine hari mafi muni a jerin hare-haren da ake kaiwa kan mutanen da suke fitowa suna neman tallafin abinci a Gaza. Asibitin Nasser da ke kusa da inda abin ya faru ya cika makil da masu rauni. Shugaba Trump ya ce baya neman tsagaita wuta a yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Iran, amma kuma ya jaddada cewa so yake a kawo ƙarshen yaƙin da gaske baki ɗaya. A lokacin da yake magana da 'yan jarida a ƙoƙarin shiga jirgin shugaban ƙasa, ya ce tintini ya kamata a ce Iran ta cimma yarjejeniya da Amurka kan shirinta na nukiliya, amma shi ba shi da wani lokaci na ja in ja. Gwamnatin Tehran ta tattauna da Washington kafin Isra'ila ta soma kai wannan hare-hare. Shugaba Trump ya katse taron G7 da yake halarta a Canada, inda ya koma Amurka saboda rikicin na Gabas ta Tsakiya. Isra'ila ta ce ta kashe wani babban kwamandan sojin Iran wanda shine shugaban sojoji a wannan yaƙi. Sojojin Isra'ila sun ce Ali Shadmani ya gamu da ajalinsa a hare-haren da suka kai tsakiyar birnin Tehran. Kwamandan na da kusanci sosai da shugaban addinin ƙasar Ali Khamenei, wanda ya ƙara masa matsayi bayan kashe magabancinsa a makon da ya gabata.
This shows the level of penetration, the intelligence that the Israeli authorities have.
Wakilin BBC ya ce mutuwarsa na nuna tabbas Isra'ila na samun bayanan sirri sosai kuma ta kutsa cikin rundunar sojojin Iran. Masu zanga-zanga a Kenya sun sha duka da hayaki mai sa kwalla bayan sun fito suna boran neman a bi kadin mutuwar wani fitaccen mai fafutuka a ofishin 'yan sanda. Masu zanga-zangar sun ce wasu matasa ɗauke da tsamagiya da makamai akan babura ne suka kai musu hari. Sun zargi 'yan sandan da zuba ido ana cin zarafinsu kafin nan kuma dama jami'ai sun yi ƙoƙarin amfani da hayaki mai sa kwalla wajen tarwatsa masu zanga-zangar. 'Yan sanda a Kenya sun ce Albert Ojwang ya mutu ne sakamakon raunin da ya ji wa kansa, batun da masu shigar da ƙara suka musanta. Shugaban Majalisar Tsaron Isra'ila Sergei Shoigu ya ce a lokacin tattaunawarsu da Pyongyang, Kim Jong-un ya alkawarta tura sojoji 1,000 wanda suka kware wajen cire nakiyoyi da kuma magina 5,000 da za su sake gyara gine-ginen da aka lalata a yankin Kursk. A farkon shekarar nan Koriya ta Arewa ta tura sojoji 11,000 Kursk domin taimakawa Rasha a yakinta da Ukraine. Sai dai sama da rabinsu sun mutu a cewar rahotannin jami'an leƙen asirin Birtaniya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Umaima Sani Abdulmumin wadda ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC.